اللهم ارحمنا بالقرآن.
Assalamu alaikum masu kallon gidan talabijin na Hausa ta Al'umma, barkanmu da sake sada ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na faɗakarwar addinin Musulunci, wanda gidan talabijin na Hausa Bakwai ya ɗauki nauyin kawowa a kowace ranar Juma'a a daidai wannan lokaci. Yau dai a insha Allah shehin malamin namu za mu tattauna da shi ne akan shugabanci a cikin, wato kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. A kai za mu tattauna, kuma malam zai yi bayani ne filla-filla ganin yadda ake gudanar da shugabanci a doron wannan ƙasa. Shin addinin Musulunci ta yadda da duk irin wannan kwamacalar da ake yi ko kuma ba ta yadda ba? Sannan kuma za ka ga cewa ɗaiɗaikun shugabanni amma na addinin Musulunci sun yi rantsuwa da Alkur'ani mai girma, sai kaga kuma cikin tafiyar ana samun matsala. Me ke kawo irin waɗannan abubuwan? A kai za mu tattauna da babban malamin da na gayyata a wannan zaure mai tarin albarka na faɗakar addinin Musulunci kuma a gidan talabijin mai albarka Hausa Bakwai ta Al'umma, shine Shek Malam Awwal Galadima, wanda yake ba bako ba ne a wannan gidan talabijin din. A kusan ma ya ɗaya daga cikin manyan malaman da suka jajirce wajen tabbatar da yada addinin Musulunci a wannan gida mai tarin albarka. Assalamu alaikum Sheikh Malam Awal Galadima, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Muhammad Awal.
Sai dai an kwan biyu da kaifa.
Eh, gaskiya an kwan biyu, ka san Ramadan ya zo, watan azumi, an samu dan matsaloli wanda ba a gabatar da tafsiri a cikin wannan.
Ya ba matsaloli ba, da yake muna gyare-gyare ko mun yi wa gidan kwaskwarima.
Yawa, kamar yadda kaga gida ya zama, in ka shigo nan ba za ka san cewa a nan kake ba, kamar dai kana Turai ne. To wannan abin da ya hana mu kenan karatu a wannan watan, a watan Ramadan da ya gabata.
A wannan gidan ko? Duk da cewa ka yi ƙoƙari gudanarwa a wani yawa a masallatai.
Eh, an yi karatu a masallaci, kuma alhamdulillah muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana watan Ramadan lafiya, muka fita lafiya. Allah ya sa kuma ibadunmu karɓaɓɓiya ce, da kuma Allah ya samu daga cikin bayi wanda yake yantawa a cikin watan Ramadan. Ga Shawal saura kwana kaɗan To kuma Allah dama haka ya ga dama, wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin.
ya shuɗe ko?
Haka Allah ya ga dama, yau ne za mu haɗu. Kaga an yi ta ƙoƙari watan Ramadan in ba a samu an kammala ayyuka ba.
Haka ne.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga 'yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a yau Juma'a da muka haɗu a wannan gida.
To madalla a Sheikh Malam Awal Galadima, muna muka lalai marhaba da amsa gurin gaitan mu da kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau dai za mu yi magana ne akan shugabanci a cikin addinin Musulunci. Allah shiga wata malam. Ga yadda musulmai suke tafiyar da shugabancin al'umma. In aka kula za ka ga cewar yawanci talakawa ko kuma ce musulmai suna jin jiki wajen yadda 'yan uwansu suke gudanar da tafiyar da akalan kalagar mulki ne, ko kuma a shugabanci ne na sarautan gargajiya ko na addini. Allah shiga wata malam, yaya Allah ya tsara mana tafiyar da al'umma idan har aka ce kai ne shugabansu, ko kuma kai ne sarki, ko kuma a'a wani mai riƙe da ɓangaren addinin Musulunci ko kuma na siyasa, yaya ake tafiyar da shi a cikin addinin Musulunci?
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa mu a gidan wannan talabijin mai albarka na Hausa Bakwai, kamar yadda ake mata kirari taurariyan al'umma. Muna godiya, muna kuma yi muku fatan alheri, musamman wanda ya asasa wannan gidan talabijin. Kamar yadda kai tambaya Malam Muhammad Awal, Kan wato shugabanci a addinin Musulunci. Idan aka ce addinin Musulunci, to dole Qur'ani shi zai yi magana.
Insha Allah.
Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne za su faɗa yadda ake shugabanci a cikin musulunci.
Haka ne.
To tunda ka ce shugabanci a musulunci, sai mu koma Qur'ani mu ga yadda magabata ya suka yi shugabanci a cikin Alƙur'ani.
To madalla.
Idan kana karanta Alƙur'ani zaka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maganan wani bawan shi wanda annabi ne, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo, ko kuma in ce annabawa ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su wani matsayi a wannan duniya, kaman Annabi Dawuda da Annabi Suleiman. Duk yadda mutum zai yi mulki da yadda za ka kai da ƙarfin mulki ko da dukiya ko da ma meye matsayi, in dai aka ce mulki ne, to babu wanda zai taɓa mulki kamar yadda Annabi Suleiman ya yi. Saboda Annabi Suleiman ba wai mutane ba, har aljanu da tsuntsaye da iska a ƙarƙashin su suke, wato shi yake ba su umarni suke bi. To amma bai yi ma Allah ta'addanci ba, kuma ya yi da'a ga Allah, kuma ya yi adalci a cikin mulkin. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ce mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kasirin min ibadihi almu'minin. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labarin Annabi Dawuda a lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi annabta. Me yake faɗi? Ya ce Allah yake ce haƙiƙa mun ba mu Annabi Dawuda da Annabi Suleiman mulki, yani mun ba su annabta. Duk ƙololuwan matsayi wanda mutum zai samu a wannan duniya shine Allah ya yi ka annabi. Idan Allah ya sanya ka annabi, to ƙololuwan daraja da kima da matsayi kenan a wannan duniya. Amma duk wani abin da za ka yi a duniya na in ba annabi ba ne, kai kana da wato ragegge ne. Kamar a ce maka a soja ne, idan ka gama soja baka je general a soja ba, to har yanzu da sauranka.
Na'am.
To idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ka, duk darajar da ya baka a wannan duniya bai yi ka annabi ba, to da sauranka za ka iya kasancewa.
Wato nan ne ƙoƙoluwa.
Nan ne ƙololuwan darajar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba ma bawan shi a wannan duniya, kuma sai Allah ya zaɓa ya tace sannan yake ba mutum wannan matsayi. Ba wai dan kana so ba ko kuma ka nema, a'a, Allah baya bayarwa dan kai ka nema ko kuma a'a, dan ganin daman shi ne yake iya ɗauka ya ba mu bawan shi. Shine Allah yake ce hakika mun ba mu Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman mulki, yani mun ba su annabta. Wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kasirin min ibadihi almu'minin. Farkon abin da suka yi, godiya suka fara yi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya fifita su akan bayin shi, wato mummunai wanda suka yi imani wato da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da Allah ya ba su wannan matsayi, to shine matsayin da musulmi, kowane irin musulmi, Allah Tabaraka wa Ta'ala idan ya baka wani shugabanci, farkon abin da zaka yi, kai godiya ga Allah, sannan ka nemi taimakon Allah akan abin da ya baka na matsayi. Saboda a farkon fari zaka iya kana da kyakkyawan niyya, amma daga zaran ka riƙe wato ragaman mulki, sai gaba ɗaya sai shi ɗaya rinjaye ka, kuma ka zo ka canje. Menene manufan godiya a nan da Annabi Dawuda yake da shi da Annabi Suleiman ɗan shi? Allah Tabaraka wa Ta'ala wani gurin ya ce wa ista'azzana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce Ubangijinka yayi kuwa, yake gaya ma Annabi Musa alaihi salam, Ubangijinka yayi kuwa, Allah idan ya baka kai godiya to zai ƙara maka. Idan ya baka ni'ima, to abin da ya kamata ka yi sai ka yi godiya gare shi, sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya kara maka. Amma idan ka zama butulu, ka kafurce ni'iman da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka, ai babban ni'ima ne Allah ya ɗauko ka ya ɗaura ka akan bayin shi, kai ne kake faɗa aji, kai ne zaka ce ayi kaza, kai zaka ce a bar kaza, babban ni'ima ne. To ashe sai ka godiya ga Allah, saboda me? Allah ya kawo maka gudunmawa, ya kawo maka agaji, ya kawo maka ɗauki akan matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labarin Annabi Suleiman da Annabi Dawuda, suka ce mun gode, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah da ya fifita mu akan bayin shi salihai. Sai Allah yake ba mu Annabi Dawuda annabin Allah ne, wanda annabi ne wanda yake sarrafa ƙarfe kamar yadda kai zaka ɗauki auduga yanzu ka sarrafa ta. Yana sarrafa ƙarfe ne kamar yadda zaka ɗauko auduga ka Ka yi anguliya da ita da ka yi zare da ita.
Da laushinta da komai.
Haka Annabi Dawuda yake ɗauko ƙarfe, komin ƙarfin ƙarfe zai ɗauko ta da hannu ba tare da wuta ba, zai lankwasa ta, zai yi abin da ya ga dama da ita. Saboda me? Saboda matsayi ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ga dama da shi. Annabi Dawuda yana da mata a tarihi, malaman tarihi suka ce Annabi Dawuda yana da mata kusan 1000.
Shi kaɗai?
Shi kadai. Amma Annabi Dawuda wata rana lokacin da ƙarshe ya zo, bayan ya yi mulkin, ya yi mulkin, Annabi Dawuda ya fita wucin gadi, ya je bayan gari, yana zuwa kofan gida sai tarar da mutum, shi yake ce mishi akwai wani mutum a cikin gida, wani mutum ya shigo gida. To gidan Annabi Dawuda tsaro ne, kamar a ce ka je dai shiga gidan shugaban ƙasa.
Gidan shugaban ƙasa, alal misali.
Ka san misali ne. Ka je kana so ka yi tattaki yanzu zaka je shiga fadan shugaban ƙasa, ka san ba ƙaramin aiki ka ɗauko ba. To haka gidan Annabi Suleiman ba a shiga. Ka tashi kawai kanka tsaye ka ce zaka je gidan Annabi Dawuda ka shiga, baka isa ba. Sai aka ce mishi ga mutum, ya ce gidana mutum ya shiga gidan? Aka ce ƙwarai akwai mutum a cikin gidan. Ya ce ku zo mu je mu gani. Yana shiga ya ga mutum a tsaye, ya ce kai kuma waye? Ya ce ni ne wanda bana tsoron masu mulki, wanda mai dukiya baya bani tsoro. Annabi Dawuda ya ce na gane ka. Ya ce to Ubangijinka ne ya turo ni. Ya ce ni waye? Ya ce kai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce to Ubangijinka ne ya turo ni in zo, in ka yarda in ɗauki ran in tafi da shi, in baka yarda ba kuma in je in gaya mai. Ya ce ai ba zan saba umarnin Ubangiji na ba, tunda an turo ka ka zo ka ɗauka, ya ga can ya fi dacewa. Ya ce ka ɗauka. Mala'ikan mutuwa kuma in ya zo an gama. Ya ɗauka ya tafi. Sai Allah ya ce mana wawarisa Suleimanu Dawuda. Sai Annabi Suleiman sai ya gaji mahaifin shi Annabi Dawuda. Kaga wata ni'ima, uba annabi, Ɗa annabi.
Annabi.
Sai Allah yake cewa warisa Suleimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nas ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha lahuwal fadlul mubin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da labarin abin da Annabi Suleiman ya faɗa. Yana ɗaukan mulkin ya gaji baban shi, sai ya tara mutane. Kaga shugaban ƙasa yau, in Allah ya ɗaura ka shugaban ƙasa yanzu a musamman ƙasashe na duniya yanzu, dole ne zaka tara al'umman ka, a ce shugaban ƙasa kowa yana jiran speech da zai yi, wato zai bayani, Zai jawabi na ɗauko, wato ya zama shugaban ƙasa, zai ma 'yan ƙasan shi bayani.
wato jawabi. Kuma ana jiransa da wannan.
Ana jiran shi da wannan. Annabi Suleiman yana ɗaukan mulki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqa tayr, ya ce Allah ya sanar da mu yaren tsuntsaye. Shi Annabi Suleiman idan ɓarawon kaza ya sato kaza, ba wai ɓarawon ake tambaya kazan na waye ba, kazan ake tambaya kai kazan waye. Kazan ne take magana kuma Annabi Suleiman zai ji.
Allahu akbar.
Duk wani dabba da zai iya magana yana magana, Annabi Suleiman yana ji. Kai tururuwa in ta yi magana Annabi Suleiman yana ji. Sai Annabi Suleiman yake ce ya ku mutane, Allah ya sanar da mu farkon ni'ima shine Allah ya sanar da mu jin yaren tsuntsaye. Idan tsuntsun ya kuka Annabi Suleiman ya san me yake cewa. Wa utina min kulli shay, ya ce Allah ya ba mu dukkan wani abu. Yanzu akwai shugaban ƙasan da zai iya ce Allah ya ba shi dukkan wani abu?
Babu.
Duk duniya babu shi.
Babu shi. An ƙare.
Amma Annabi Suleiman Allah ya ba shi dukkan wani mulki. Wannan ina yi maka shimfiɗa ne akan wato shugabanci a addinin Musulunci, wanda duk ya ikirarin sunan shi musulmi kuma Allah ya bashi matsayi a cikin wannan duniya, to dole ya yi taka tsantsan, ya san cewa ƙarshen tika tika tik.
Ko?
Dole ne wannan.
Wato komai nisan jifa.
Komin nisan jifa Sai ya sauko.
ƙasa zai faɗo.
Wannan ƙarshe kenan. Annabi Suleiman bayan ya tara mutane yana jawabi, ya ce Allah ya sanar da mu yaren tsuntsaye, maganansu gaba ɗaya. Duk wani dabba in yi magana Annabi Suleiman yana ji. Wa utina min kulli shay, ya ce Allah ya ba mu komai, an ba mu komai. Ya ce inna haza lahuwal fadlul mubin, ya ce wannan falala ne bayyananne, kowa yana ganin ta a zahiri. Falala ne a sa kana jin maganan tsuntsaye. A sa Annabi Suleiman idan zai yi tafiya a sarautar shi yanzu, duk tsafin shugaban ƙasa da duk wani duk wani abin da zai in zai tafiya, Sai ya hau jirgin sama.
Duk tsaron da ake masa, duk bayanai na sirri.
Annabi Suleiman darduma ake ɗaukowa a shimfiɗa, sai su hau su tsaya, iska ne za ta ɗauke su.
Tafiyan da jirgi zai yi a wata ɗaya, Annabi Suleiman a kwana ɗaya yake wannan tafiya.
Allahu akbar.
Jirgin sama, tafiyan wata ɗaya, a kwana ɗaya yake wannan tafiya. Idan ana buƙatan wani abu, aljanu ne za a kira, su ne za su zo su yi aikin da Annabi Suleiman yake buƙata. Idan ana buƙatar ruwa, za a so a tona burtsatsai, tsuntsu alhuda-huda shi yake zuwa. In ya zo ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya taɓa nan, in ya tona gurin da ya tona, to a nan ruwa yake. Aljanun su za su tona, komin zurfin gurin haka za su tona su samu ruwa. Aljanu suka dinka yi mishi bauta. Tsuntsaye Annabi Suleiman yana aikansu, iska Annabi Suleiman yana tafiyar da shi yadda ya ga dama. Amma a ƙarshe, kar in ja ka da nisa kamun mu zo magana lokaci ya ƙure mana. A ƙarshe Annabi Suleiman ya mutu ko bai mutu ba?
Tuntuni.
Annabi Suleiman ya mutu.
Tun mutuwa ya daɗi.
Allah ya ce faqal falamma qadaina alaihi al-maut ma dallahu ala mautihi illa dabbatil ard ta'kulu min sa'ati. Annabi Suleiman ya mutu yana tsaye akan sandan shi shekara aro aro, aljanun da suke bautan ba su san Annabi Suleiman ya mutu ba. Abin da ya sanar da waɗannan aljanun mutuwan Annabi Suleiman sai gara da ta fara cinye sandan Annabi Suleiman, ta cinye sandan gaba ɗaya, sannan Annabi Suleiman yanke ya faɗi. Saboda me? Ƙa'ida ne na Allah, alƙawari ne wanda Allah ya ɗaukan ma annabawan shi, ƙasa ba ta cin naman su.
Su annabawa ko?
Annabawa. Wannan alƙawari ne. Da za ka je kabarin wani annabi, tun daga farkon annabi har ƙarshen annabi, ka tona kabarin da aka binne annabin, sai kaga kabari, sai kaga kamar yadda
To, akwai masu tambaya.
To, bismillah.
So, salamu alaikum, wace kan layi? Salamu alaikum. To, Allah shi wata malam, tunda ga yadda Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana yadda mulki yake tun daga kan manyan annabawa har zuwa kanmu. Allah shi wata malam, yanzu waɗannan shugabannin namu musulmai wanda suke rantsuwa da Alkur'ani mai girma, in dai kai musulmi ne, in kuma kai musulmi ne kake rantsuwa da Bible, wanda ma waɗannan mutane guda biyu ko kuma jinsi biyu su suke irin wannan rantsuwa. To Allah shiga wata malam, ya idan mutum har ya yi wannan rantsuwa kuma ya zo yana cin zalin waɗannan bayin Allah da yake tafiyar da su din, in ma musulmai ne ko kuma ba musulmai ba, Allah shiga wata malam, ina matsayin su yake addinin musulunci?
A addinin musulunci, duk lokacin da ka zo ka ɗauki wani ragama aka baka shugabanci, ko shugaban ƙasa, ko minista, ko gwamna, ko ciyaman, ko sarkin al'umma, ko sarkin anguwa, ko duk wani matsayin da ka sani, in dai aka ce shugaba ne kai kuma ka ɗauki alkawari ka ce za ka iya, aka baka, hakka rantse da Allah, ka ɗauki alkawari ne da Allah cewa za ka cika wannan alkawarin.
Haka.
Idan kuma kai kuskure baka cika wannan alkawarin.
Wace kan layi? Salamu alaikum, daga na kai kira, suna da ƙasa da kuma tambayar ka.
Sunana Ali Yusuf daga Ghana.
To Alhaji Aliyu daga Ghana. To daga Accra, Ghana. A mecece tambayar ka? Mecece tambayar ka kai tsaye?
Tambaya ta za ta dan sha bambam da abin da maudu'in da kuke.
To ba laifi.
Kamar mutum ne da mahaifiyar shi.
Haka.
Ya san bukatun mahaifiyar shi, ya san ta yan uwan shi wanda suke uwa guda.
Haka.
Ta uwar tashi zai iya biya mata buƙatar ta a duk lokacin da ta so, amma sai yan uwan suka ɗauka wannan dama su ma suna tilasta uwar, saboda ta tilasta ma ka yi musu. Wannan zai zama wajibi gare ka kan cewa umarni ne na uwa, ko kuwa akwai wani uzuri da ke kai?
To madalla Malam Ali, malam zai baka amsa yanzu nan a gurguje. Allah shi kauta malam. A zai bi umarnin uwar?
To a gaskiya na farko iyaye abu ne na wato wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya mana umarni mu girmama su, mu daraja su, mu kyautata musu.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. A surori da yawa ayoyi sun zo haka yadda suke magana a daraja iyaye, a kimanta su, kar a yi musu tsawa, a yi musu magana mai laushi, a kyautata musu, a yi musu biyayya.
a yi musu biyayya,
Sannan kuma yan uwanka, ko da iya mahaifiyarka bata tilasta ka kai musu ba, rabbil quwwati wal jabarut, Allah tabaraka wa ta'ala shine da ya halice mu, shine ya gaya mana cewa kuma yan uwanka na jini suna da hakki a kanka. Wannan dole ne Allah ya maka, dole ne ka yi musu, ba wai sai mahaifiyarka ta wato ta tilasta maka ba. Duk abin da yake hakkin suka ba su, Allah ya ce wa atizal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, ya ce ka ba ma makusantanka, yani yan uwanka na jini, yan uwanka wanda kake uba ɗaya uwa ɗaya, danginka na jini, Allah ya ce ka ba su, Allah ya ce ka ba su, ka kyautata musu, ka kyautata musu, ka kyautata musu, ka kyautata musu. Yan uwanka su ne farko wa purity a gurinka wanda ya kamata ka kyautata musu idan ana bukatan kyautatawa. To amma idan halin naka bai kai yadda za ka yi mahaifiyan ba, kuma bai kai yadda za ka iya wato hayya saura ka yi rinka yi ma yan uwan ba, abin zai kawo maka tikas. To ya kamata yan uwa su ma su yi haƙuri kuma su sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a yi musu gaskiya ne. To amma kuma su rinka ɗaga kafa wani lokaci, kar su mai da abin ya zama dole dole sai wato kullum sai ka yi musu. Wannan kuma za su shiga hakin ka, tunda kai ma kana da iyali, kana da 'ya'ya, kana da mata, watakila kana da wa'insu uzurin ka kai ma wanda kake buƙata kai. Amma idan akwai wadata, to uwar ka yi mata, yan uwanka ma ka yi musu, saboda hakki ne nasu ka ba su. Wanda yake da dukiya bai ba ma yan uwan shi na jini ba, to gaskiya ya tauye musu hakkinsu. Allah ya ce wa atizal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, ka ba ma yan uwanka na jini na kusa hakkinsu. Hakki ne in kana da dukiya suna da hakki a cikin dukiya, ka ba su, wannan ya halatta.
To madalla Malam Ali daga can ƙasar Ghana, da fatan cewar ka ji saurari amsar da shehin malami ya baka a daidai wannan lokaci. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Muna lafiya.
Wa alhamdulillah. Wace kan layi? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Ba ma sauraron wannan ko? Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum. Abin da yake da kyau ku dinga ɗora muryanku akan WhatsApp. A yanzu nan za a saka sai mu saurare ku a ƙwarai da gaske, amma an dai layi na damu hakan nan ba za mu yi sauraron ku ba. Wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace kan layi?
Malam Ilyasu daga Cote d'Ivoire.
To Malam Ilyasu daga Cote d'Ivoire, Ivory Coast, barka da zuwa. Salamu wai ke da barka.
Domin gaisuwa da fatan alheri zuwa gare.
To madalla, mun gode ko Malam Ilyasu.
Ina yi malam fata alheri.
Alhamdulillah. Madalla madalla.
Allah mai da ku gida lafiya, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To madalla, na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Awwal da babban malamin da ke cikin studio, na muku barka da aiki. Mai magana Imrana Madaha Bawku daga tsakiyar garin Bawku da ke arewacin Ghana. Tambaya na da zai ma malam shine, mai addinin musulunci ya ce idan an zo za a zaɓi shugaba, ya musulunci ya kayyade yadda za a yi a zaɓi shugaba? Tambaya na kenan. Imrana Madaha Bawku daga tsakiyar garin Bawku da ke arewacin Ghana.
To madalla Imrana Madaha Bawku ko a can Bawku da ke can arewacin Ghana. Malam, ka ji abin da ya faɗa.
Gore kuwa.
Yawwa, ya ake zaɓen shugaba a cikin addinin?
Na farko, a addinin musulunci, annabi da ya hana mu cewa duk wanda ya ce a bashi wani matsayi kar a bashi.
Ban gane ban kamar.
Duk mutumin da zai zo ya ce ku bani, kamar yanzu ku zaɓe ni.
Eh, ku zaɓe
Kaga wannan maganan ku zaɓe ni, ai ni na cancanta, ai ni zan yi muku kaza, ai ni zan yi muku kaza, ya saba ma addinin musulunci.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbai, kaga dai matsayinka ba za ka kai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tara sahabban shi gaba ɗaya, sai ya raba musu mukami.
Haka.
Da ya raba musu mukami gaba ɗayan su, sai ya hana wani na kusa da shi. Sai wannan, ina ji Abu Zar'i ne, in ban manta sunan sahabin ba, sai yake ce, ya Rasulullah, ka bani nima wani matsayi mana, naga ka ba mu wannan matsayi kaza, ka ba mu wannan matsayi kaza, ni ba ka bani wani matsayi ba. Ya ce, Abu Zar, na ga kai ina ƙaunanka kuma na san waye kai, su wa'annan sahabban ina ƙaunansu kuma na san waye su gaba ɗaya, amma kai kana da rauni, ba zan iya baka wani matsayi ba, saboda rauninka zai sa ba za a yi ma addinin musulunci aiki ba, kuma da rauninka za a yi amfani da wannan raunin a cutar da addinin musulunci. Kaga dai sahabin manzon Allah ne, Annabi ya hana shi matsayin, ya hana shi ya ba ma wa'yansu. To shi yasa ana zaɓen shugaba ne wanda aka ga ya cancanta. Ku al'umma kuna tare, kun san kowa ya san kowa, ku ya kamata ku zaɓi wanda ya cancanta. Ku za ku zaɓi wanda kuka san cewa adali ne, wanda ba zai ci amanan ku ba. Saboda duk wani shugaba da aka kawo shi aka ce gashi ga mulki ka riƙe, to an ba shi amanan al'umma ne, da dukiyansu, da rayukansu, da jininsu gaba ɗaya. Shi zai yana da yanci, wato shi ne ragama ne a hannun shi, wato ya kare musu lafiyansu, ya kare musu rayukansu, ya kare musu dukiyansu, ya kare musu wato jininsu. Amma duk shugaban da ba zai iya yin wannan ba, to idan kun zaɓe shi, ku kun kashe kanku ne.
To yanzu mu ɗauki misali irin waɗanda suke yi kuwa cewar suke 'yan siyasa.
No.
Da yake ba wai ta tafarkin addinin musulunci suke yi kuwan ba.
No.
Ku zaɓe ni.
Ɓangaren demokradiyya ne.
Ɓangaren demokradiyya.
No.
To shin wannan ya sha bamban da na addini?
Ƙwarai kuwa, duniya ne ta canja. Duniya ne ta canja. Ka duba lokacin ko lokacin Annabi Musa Alaihi salam, yadda mutanen shi suka fito.
alayhi salam.
Lokacin Annabi Dawuda, ai mutanen sun fito suka ce ba su zaɓi shugaba ba, su abin da suke fata Allah ya sanya musu shugaba na gari. Allah yake cewa, alam tara ilal mala'i min bani isra'ila iz qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu, qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. Suka ce ya Allah, suna roƙo ne. Allah ya ce wai baka gani ba, wai shin bai zo maka ba labari ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ilal mala'i min bani Isra'ila, daga cikin wa'ansu shugabanni daga cikin bani Isra'ila suke gaya ma shugabansu cewa ya sanya musu wani sarki a wannan lokacin don su je su yi yaƙi fi sabilillah. Kaga nema suke Allah ya sanya musu shugaba wanda ya fi dacewa, ya zaɓa musu shugaba, kuma a ƙarshe Allah ya zaɓa musu shugaba, kuma ya gaya musu misalin shugaban da me zai zo. Kuma da suka riƙe shugaban suka ci galaba. Dan abin da al'umma ya kamata su yi, kar ku ce wane shine na ƙwarai, ku ce Allah ya zaɓa muku shugaba na ƙwarai.
Zaɓi na gari ko?
Ku Allah ya zaɓa muku shugaba na gari. To idan kuka miƙa lamarin a gurin Allah, to sai Allah ya kawo muku mafita. Saboda mai kun yi tawakkali ga Allah, ko ba haka ba? Duk wanda ya mika lamarin shi gurin Allah, ai tawakkali ya ga Allah.
Haka ne.
Allah ya ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamut, ku yi tawakkali ga rayayyen da baya mutuwa. Shine wanda in kai tawakkali da shi to ka tsira. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala, idan kuka mika lamarin ku kuka ce ya Allah ka zaɓan mana shugaba na gari, ku yi ta addu'a. Akwai wanda suke ce mu wane muka zaɓa, mu wane muke so, in ba wane ba ƙasar nan ba za ta tafi ba. To kuma sai wane ya zo, sai Allah ya barku da wanen, ya ga daidai ƙarfin wanen, ba za ku kai labari ba. Dan me ba ku miƙa lamarin ku gurin Allah tabaraka wa ta'ala ba? Abin da ake buƙata ku duk wanda suke son shugaba, to ku ce Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓan muku shugaba na ƙwarai.
To madalla a Sheikh Malam Awal Galadima, mun gode, Allah ya saka alkhairi. Da fatan wanda ya tambaya daga Ghana ko Imran Balaha Boku, ka samu amsar ka. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum, wace kan layi? To Allah shiga wata malam, na yi maka wani tambaya a can can baya wanda sai tambaya kuma ta shigo akan irin rantsuwa da suke yi Da Alƙur'ani.
Da Alƙur'ani.
Shin Allah zai iya kama su da wannan rantsuwar?
Ƙwarai kuwa, wannan tabbas. Duk lokacin da ka ɗauki alkawari ga Allah, duk wanda ya rantse da Allah, to ai ya ɗauki alkawari ne tsakanin shi da Allah cewa zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, shi yasa ya ɗaga hannu ya rantse. To Allah ya riƙe wannan alkawarin. Idan baka cika wannan ba, ai ka san zaka iya ne ka riƙe. Kuma alkawari, duk wanda ya alkawari tsakanin shi da Ubangiji bai cika alkawarin ba, Allah sai ya kama shi da wannan a ran tashin kiyama. Saboda me? Ka ce ka rantse da Allah za ka yi ma mutane, al'umma aiki, za ka yi musu titi, za ka ba su ruwan sha, za ka ba su wutar lantarki, za ka ba samo musu tsaro, za ka samo musu waye, za ka samo musu waye. Sai gaba ɗaya duk rantsuwan da ka yi, duk abin da ka yi rantsuwa kuma a kai za ka yi, kuma ba a ga ko ɗaya yana gudana ba. Kaga akwai matsala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wata bakarariyan addu'a ga shugabanni.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamun ya bar duniya sai da ya yi addu'a ga shugabanni na banza kuma ga shugabanni na gari.
Na ƙwarai kenan ko?
Na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya jibinci, ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya kuntata musu, ya ba su wahala, ya Allah ka kuntata mishi.
A shugabanci.
Shugabanci. Ka ji addu'an da annabi ya yi ma shugabanni? Ya ce ya Ubangiji, kuma ya ce sahabbai ku ce amin, suka ce amin. Ya ce ya Ubangiji, dukkan wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya sauƙaƙa musu, suka ji daɗi, bai ƙuntata musu ba, kowa ya ji daɗin shugabancin shi, ya Allah ka sa shi ya ji daɗi, ya Allah ka sassauta mishi a rayuwan shi duniya da lahira.
a rayuwarsa,
Sahabbai suka ce amin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mulki wanda aka yi ta a nan duniya ba tare da adalci ba, ba tare da an bi dokokin da ya dace a bi ba, ya ce yana zama ne bakin ciki da nadama a ranar tashin kiyama. In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin da bata ƙarya. To dukkan wani shugaba, duk wani shugaba a wannan duniyan wanda ya san cewa bai cancanta ya yi ma mutane mulki, ya mulki mutane ba, bai cancanta ya ja ragaman mutane ba, bai cancanta shine zai jibinci lamarin al'umman annabi ba, kuma ya jibinci lamarin al'umman annabi, to ga addu'an da annabi ya yi maka idan ka kuntata musu.
A akramakallahu mala Awal, na ji tambaya na tunda mala ya ba mu an sanga, sai dai dimokuraɗiyyar da muke yi a duniya ba ta da amfani kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akan ta yake magana kuwa. Bismillah, ci gaba.
Dukkan mutumin da ya yi mulki ba irin wanda annabi ya faɗa ba, ba yadda Allah ya tsara mulki ba, ba adalci, to ga addu'an da annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka, ya Allah ka kuntata mishi. Shi yasa baka gani, ka lura ka gani mana. Ai ka lura da dewa daga cikin shugabanni wanda suka gabata, ka duba yaya karkonsu, yaya ƙarshen su yake kasancewa. Fa kaifa kana aqibatu zalimin, yaya yake kasancewa? Saboda annabi, addu'an annabi, duk wani annabin da ka sani a duniya in yi addu'a Allah karɓa yake. Kar ka manta Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne, Annabi Haruna annabin Allah ne, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tura su gurin Fir'auna. Fir'auna ya yi mulki, ya yi zalunci, ya yi ta'addanci, ya ce shi Allah ne.
Allah.
Ya kashe bani Isra'ila, ya ce yana kashe wanda ya ga dama, ya rayar da wanda ya ga dama. Ya kashe su, ya yi zalunci. Allah ya ce ku je ku ce mishi daina azabtar da bani Isra'ila. Suka je suka gaya mishi, ce wane ne ubangijin ku nema ya Musa? Wai bai san ma Allah, tunda ya ce shi ana rabbukum al'ala, ya ce shi ne Ubangiji maɗaukaki, in ji Fir'auna.
Astaghfirullah.
Haka ya faɗa. Amma Allah ya mishi talala. Annan Musa abin ya ishe shi, annabin Allah ne, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minuna hatta yarawul azabul alim. Yace ya Ubangiji na, Ka ba ma Fir'auna da 'yan kanzagin shi mulki a wannan duniya, ka ba shi dukiya dan kuma ya batar da mutane da yawa. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka shafe dukiya, sannan kuma ka darkake zukatansu kar su taɓa yin imani sai sun ga azabanka. Nan take annan Musa yana gama addu'a, Allah ya ce mun karɓi addu'anka ya Musa, kai dai ka tsaya tik akan la ilaha illallah, Eh, ka tsaya akan imaninka, za mu gani yadda zaka ga yadda za mu yi da Fir'auna.
akan imaninka.
A ƙarshe Fir'aunan shi ya tashi, kaka manta a nan Musa gidan Fir'auna ya girma.
A nan ya taso.
A nan ya tashi. Amma a ƙarshe Fir'auna ya taro rundunan shi za su je su kashe Annabi Musa da sahabban Annabi Musa. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa'atba'ahu fir'aunu wa junuduhu bagayan wa adwa hatta idza adrakahu al-gar'u qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce mun tsallake teku da bani Isra'ila. Bayan sun zo tekun Nil, Allah ya yi ma Annabi Musa wahayi ya buga sandan a teku ta rabe biyu. Allah ya fitar da titi suka tsallake. Bayan sun tsallake ga Fir'auna nan yana zuwa, Allah ya da rundunan shi, Allah ya kuli kulin kubura.
Da rundunarsa ko?
Suna cikin tekun ya ga mutuwa, sai ya ce qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Yace na yi imani babu abun bauta da gaskiya sai Allahn da banu Isra'ila suka yi imani da shi, wa kuma ni ina cikin musulmai wanda suka miƙa wuya. A yaushe? A lokacin da ya ga azaban. Kaga addu'an Annabi Musa Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
Ya karɓe ta nan take.
Allah ya ce al'ana, yanzu, wa qad asaita qablu, bayan kai ta barna a baya, wa kunta minal mufsidin, ka kasance daga cikin mabaranta a duniya. Allah ya ce al-yawma nunajjika fal-yawma nunajjika bi batanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu tsiratar da gangan jikinka ka zama aya ga wanda za su zo gobe. Duk wani shugaban da zai ga komin ta'addancinka, komin kafircinka, ba za ka yi irin na Fir'auna ba.
A wannan duniyar.
A wannan duniya yanzu. Yanzu gawan Fir'auna sai Allah ya ce litakuna liman khalfaka aya. Mun yi haka ne dan gawan ka ya zama aya ga masu, ya zama izina ga masu tunani. Yanzu duk rashin kunyan da za ka yi, duk ta'addancin da za ka yi ma addinin musulunci, ko ta'addanci da za ka yi a wannan al'umman yau, ba za ka kai Fir'auna ba, amma ga gawan Fir'auna Allah ya bar shi ya zama aya ne a gare ka.
To yanzu malam, ga wannan aya ƙarara, ga kuma irin abubuwan da suke faruwa a fili ana gani, shugabanni musulmai, shugabanni wanda ake ganin kamar cewa suna da imani za su yi yin adalci. To Allah shiga wata malam, gashi kuma abin da ke faruwa a sayin wannan duniya namu yanzu, kana ganin ina ne makomansu, ya za a yi a samu a gyara irin wannan al'amari, ko dai har yanzu su ba mu san ba su ga irin abubuwan da suke faruwa ba ne?
Wato shugabanni ba za mu yi musu kuɗin goro ba, saboda ba a rasa na ƙwarai. Duk yadda al'umma za ta taru ta lalace, to dole a ciki sai ka samu na ƙwarai. A dalilin na ƙwaren Allah yake barin na banzan. Ai mushrikan Maka sun tashi tas akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wa iz qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Suka ce to ya Allah, bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya kira su, ya yi kiraye su su yi imani, su bar shirka, su bar bautan gumaka. Kai abin ya ishe su, suka ce su fa kawai suka daga hannu suka roƙi Allah, suka ce in kana hadha huwa al-haqqu min indika, in dai wannan littafin gaskiya ne daga gare ka yake, to yanzu kai mana ruwan duwatsu daga sama. Kaga akwai jahilci ai.
Su da kansu
Ba sai su yi addu'a su ce Allah ya shirye su ba, sai suka ce kai mana ruwan duwatsu daga sama, a wici na bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Bai cancanta ga Allah ba ya yi musu azaba kana cikin su ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan annabi bai nan fa, sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Bai cancanta ga Allah ya musu azaba ba bayan suna istighfari. Su waye masu istighfari? Masu barnan? A'a, na ƙwaran da suke cikin su. To ai ana barin duniyan yana ci gaba da tafiya ne saboda kaɗan wanda suka yi imani kuma suke roƙon, ana barin wani don wani.
Wato ana barin wani dan wani ko?
Allah yana sassautawa ne saboda wanda suke kira da adalci, suke umarni da kyakkyawa, suke hani da mummuna.
Shi yasa duniya yake ci gaba da tafiya. Amma da duk duniya an haɗu yanzu an gaba ɗaya an lalace gaba ɗaya, a kifta da bismillah Allah ya tashi duniyan ai. To saboda mutanen ƙwarai ba za a iya cewa duk duniya an haɗu ba shugabanni masu adalci ba. Akwai shugabannin wanda suka hau kwanan nan, suka riƙi mulki kwanan nan, kana ganin yadda tsarin tafiyansu yake, kana tunani kamar za su yi ma al'ummansu adalci
A 'yan kwanakin nan?
a 'yan kwanakin nan. Saboda ai duk wanda ya hau mulki, ka duba me yake so ya yi da idon basira. Tsakani da Allah, ni aka tambaye ni akwai guda ɗaya a Afirka nan wanda na kula da shi, da tsarin shi, da kuma yadda ya ɗauko tafiyan, idan an bar shi ya yi tafiyan, to wallahi ina tunanin cewa zai kyakkyawan wato mulki, zai kyakkyawan ƙarko, wato zai kyakkyawan ƙarshe.
Wane ne wani shugaban kasa ne Allah shi ba dama?
Tsakani da Allah, wallahi ni a fahimta na, saboda ina bibiyan shi kuma ina ganin irin tsarin da yake so ya kawo. Duk shugaban da ya zo ba dukiya ba ne a gaba, al'umman shi ne tukunna a gaba, da kuma yadda yake shiga al'umman shi, yake tsarin gwamnatin shi, za ga kaman akwai alamu na yin adalci. Sabon shugaban Niger, tsakani da Allah, Muhammad Bazoum, yadda nake ganin tsarin mulkin shi, tsari ne demokrasiya ne, amma tsari ne kama da musulunci.
Muhammad Bazoum.
Saboda take-taken shi zaka ga ba mutum ba ne na farko mai jin izza. Duk shugaban da bayi da jin izza, yana jin wani abu a ran shi, yana jin ya isa, yana jin shi ma shugaban ƙasa ne, yana ji ba wanda ya isa shi, to ana iya samun matsala nan gaba da shi.
Kai kana ga Yahudawa ko kuma a Turawan Yamma za su iya saka masa mara yayi abin da yake so?
Eh to ya danganta da irin matakin da zai iya ɗauka. Ai shi ne Allah ya bashi ragaman wato ƙasan shi a hannun shi. Yau idan ya adalci, kabarin shi shi kaɗai ne. Idan ya yi rashin adalci, ba wani Bayahude ko wani Bature da zai zo ya tsaya akan kabarin shi ko Banasare ya zo ya kare shi.
Ko ba nasare.
Daga shi sai aikin da ya aikata. Ni kuma tsarin shi mutum ne wanda ya san addinin musulunci, kuma bai da ɗagawa an ka lura da shi, kuma mutum ne mai sauƙin hankali. Wallahi tsakani da Allah, ka gani ido da ido ban taɓa ganin shi ba,
Kuma ba ɗan Nijar ba ne fa.
Assalamu alaikum mai gabatarwa.
ban san shi.
Ina yi ma mallam barka da zuwa.
To.
Sunana Zakariya daga Najeriya. Tambaya ta ga mallam, shin shugabanni Allah ya ce a yi musu biyayya, a bi su, a yi musu addu'a, kada a zage su. Shin idan sun saki kan hanyar Allah ko kuma hanyar addinin musulunci tsari akan mulkin su, shin yana halatta talakawa su yi musu biyayya? Wassalam, ku huta lafiya.
Malam, ka yi tambayar shi ba?
Na'am, cewa an ce a yi ma shugabanni biyayya gaskiya ne.
Mece ce amsa?
Dole annabi umarni ne daga annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ku bi wato shugabanninku. Idan aka ɗaura muku shugaba ko da bawa ne, to dole ku yi biyayya, ku yi da'a a gare shi, ko da yana dukan ku, yana ƙwace dukiyanku. Wannan magana ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da za ku yi idan baya yi muku adalci, sai ku yi ta addu'a, ba tsine mishi za ku yi ba. Saboda idan shugaba ya lalace, to al'umma sun lalace. Duk al'umman da ta yadda tana yi shugabanta mummunan addu'a har ya lalace, to ta tabbata ita ta lalace. Saboda ka ji ayan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Allah ya ce idan muka yi nufi hallaka al'umma wata alƙarya, manya-manyan cikin shugabannin muke sawa su yi fasadi, su yi barna a doron ƙasa, su saba ma Allah. To kun tsine ma shugabanku ya fara sabon Allah, kun tsine ma shugabanku ya zama mutumin banza, to gaba ɗaya Allah hallaka ku zai yi. Allah ya ce idan mun yi nufi hallaka al'umma, sai shugabanninta mu sa su yi ta barna. Idan suka yi barna, to gaba ɗaya alƙaryan sai mu hallaka ta, sai mu markaɗe ta markaɗewa, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, ko a yi mata juyin waina.
Ko kuma a mata juyin waina ko?
Saboda haka al'umma, addu'a za ku rinƙa yi ma shugabanku. Idan mutumin kirki ne, ku sa Allah ya sa ya ci gaba da yi muku wato da zama mutumin kirki da ya muku adalci. Idan kuka ga yana tauye muku hakkinku, Bai yi muku abin da ya dace, to ku yi ta addu'a Allah ya sauya muku da wanda ya fi alheri. Shine za ku yi, amma ba a ce ka tsine ma shugabanka ba. A'a, idan ka tsine ma shugabanka ka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaba idan bai yi daidai ba sai ka yi addu'a Allah ya shirye shi, ya daura shi akan hanya madaidaiciya. Amma kun haɗu mutum a ce miliyan 20 ko miliyan 30 kun tsine ma shugabanku, ko miliyan 50 ko miliyan 100 ko miliyan 200 kun tsine ma shugabanku. Tsinuwan mutum, ai tsinuwan mutane yana bin mutum ai.
Ko?
Eh, ƙwarai kuwa. Tsinuwan mutane yana bin mutum. Idan mutane suka haɗu, baka ji Allah ya ce ba da mala'iku Allah zai tsine mu, akwai wanda bayi wanda Allah zai tsine musu, mala'iku ma su tsine musu, wannasi ajma'in, mutane ma gaba ɗaya za su tsine musu. Kuma duk tsinuwan, duk wanda ya tsinuwan sai tsinuwa ta zo kanka. To ashe shugaba ba za ku tsine mishi ba. Shugaba addu'a za ku rinka yi Allah ya sauya muku da wanda ya fi zama alheri.
Idan musulmi ne ko ba musulmi ba?
Idan musulmi ba ko ba musulmi ba. Ai Allah ya gan ku musulman sai ya ga muku wanda ba musulmin ba. In a matsayin ku kuna da shugaba wanda ba musulmi ba. Idan kuma musulmi ne, to dama kai musulmi adalci aka san ka da shi. Kuma addininka bai baka daman ka zalunci al'ummanka ba a matsayinka na musulmi. Kuma ka sani cewa shi kafiri duk abin da ya yi, ai yayi laifin da ya fi wannan. Wanda ya ƙi Allah ya bi manzon Allah, ya ƙi manzon Allah, akwai laifin da zai kai haka? Babu shi. Duk wanda ya ƙi kalmar la ilaha illallah, to duk laifin da zai yi a duniya bai kai wannan laifin ba.
To Allah shi wata malam, a ya irin shugabanninmu na wannan zamani wanda ake makara musu a kuɗin hulansu kawai, su ma sun san gaskiya, da takalmi da gari da rigunansu da abincinsu, sun san gaskiya wannan kuɗin bai cancanta a ce an ba su ba. Allah shiga wata malam, yaya makomansu yake a wajen Allah subhanahu ta'ala?
A gaskiya Allah shi zai musu hisabi, mu ba za mu iya gaya maka makomansu ba. Amma dai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku yi adalci. Na farko almubazaranci yana shiga ciki. Ya za a yi hulan da ake sayarwa jaka 20, kowa ya san kuɗin hulan nan jaka 20 ne, amma in ya je fada shugaban ƙasa sai ya zama miliyan 1 ko ya zama 500,000 ko ya zama 300,000. Kaga wannan almubazaranci ne. Musamman kai idan kana shugaba hakan ya zo gaban ka, ya kamata ka taka ma abin biriki. Ka sani cewa idan duk abin da ka yi da kuɗin gwamnati, wallahi sai Allah ya tambaye ka, kuma a ranar kiyama sai ka zo da shi.
Ko kai wane ne?
Ko waye kai, a ranar kiyama idan saniya na gwamnati ka sata, a ranar tashin kiyama sai ka zo da shi. Idan aka ci saniya na gwamnati, saniya na ƙasa, wannan da suna wannan kayan al'umma ne ka ɗauka, idan raƙumi ne na al'umma za a ratayo maka shi ranar tashin kiyama ka zo da shi. Idan sa ka sata za ka zo da shi, in rago ka sata, duk abin da ka sata na al'umma ran tashin kiyama sai ka zo da shi. Wannan shine ka'ida na Allah, alƙawari ne. Sannan kuma ka sani cewa idan ka yadda kana ji ko wani ba kai ba, kai kana gani kai mutumin kirki ne, amma akwai 'yan banza a ƙarƙashin ka wanda suke satan dukiyan al'umma, baka magana, baka ɗaukan mataki, ka sani cewa da kai a ciki a ranar tashin kiyama.
Da kamar shi wansa
Da commission da kai za a gama, saboda ai ka gani ba kai hani ba, kuma ai ana so kai hani da mummuna, kai umurni da kyakkyawa ne. To amma dukiyan al'umma wayannan a ƙarƙashin ka suke, ko minista ko wani gwamna ko wani ciyama yana ɗiban kuɗin al'umma yana almubazzaranci da shi, kuma kai a matsayinka shugaba ka sani an kawo maka ba ɗaya ba, an kama biyu, an kama, amma kana kallon shi ko don wani dangantaka ko don kana son shi ko don, to a ran tashin kiyama da kai da shi gaba ɗaya za a tattara ku zuwa jahannam.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum shirye-shirye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya alaikum salam.
Hausa Bakwai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan duk kuna lafiya malaman nan.
Wa alaikum
To madalla, ina jin daɗin shirye-shiryen ku. Ni ma dai ina da tambaya dai bisa kan musulunci insha Allah, kamar wanda yake yana kasuwanci ne kuma duk yana sa yawan rantsuwa, yawan rantsuwa na abu kaɗan, ko kaya ne za a sai ko mene ne duka sai ya yi rantsuwa, yan magana kaɗan sai ya yi rantsuwa. To ya ne wannan rantsuwar tashi take wanda ya saba da ita ne? To madalla, sai dai na yi daga gare ku insha Allah. Haza wasu.
To madalla malam.
To alhamdulillah, wannan tambaya ne mai kyau musamman ga 'yan kasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan kasuwa ya gaya mana mutane ne masu daraja, mutane ne masu kima, amma a ranar tashin kiyama za a tsinci da yawansu daga cikin wuta.
Me yasa?
Da yawansu za a kaɗa su zuwa wuta, 'yan kasuwa. Haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce. Mutane ne masu kima, inda za su tsaya a daidai matsayin da Allah ya ajiye su, to da ba za a samu wato mutane masu wato masu kima, masu daraja kamar su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kiran wannan rantsuwar yaminil gamus, al yaminil gamus. Ita ba ta da kafara. Dukkan wanda zai sai da kayan shi ya yi rantsuwa, akwai wanda suke rantsuwa akan gaskiya, akwai wanda suke rantsuwa akan ƙarya. To amma kayanka ne, ina ruwanka da rantsuwa? Kai ka sayi kayanka, riba ba a hana ka ka samu riban miliyan 1 ba akan ka sayi kayan jaka 100, amma ana so ka sassauta ma al'umma su samu sauƙi. Amma idan ka ci riban miliyan 1 ba laifi ba ne. To amma menene na rantsuwa? Kuma wani a ƙarya yake rantsewa. Wani zaka gani ya sayi abu akan jaka 100, idan ka saya sai ce maka wallahi, ka zo saya sai ce wallahi tallahi ni ma a jaka 150 na saya. To kaga ya riga ya wuce kuɗin da ya sayi kayan, amma ya yi maka rantsuwa da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda yake wannan rantsuwan kamshin aljanna ma bai zai ci ta ba. Kuma mafi yawanci 'yan kasuwa su suke wannan rantsuwa. 'Yan kasuwa su suka fi kowa irin wannan rantsuwan al-yaminil ghamus. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ya kamata ku kiyaye, 'yan kasuwa, ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Idan mutum ya zo sayan kayanka, yi kasuwa, in ya saya ka samu riba, falillah alhamdu. In baka samu riba baka ce albarka, shikenan a zauna lafiya. Amma rantsuwa ba naka ba ne. Duk abin da yake na kasuwanci kana rantsuwa a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya hana, ya hana. Saboda haka dole mu kiyaye. Kuma ita wannan rantsuwa ne wanda ba ta da kafara. Idan ka yi ta kawai Allah shi ya san yadda zai yi da kai. Allahu alam.
Madalla, na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kuna magana da Bashir Habibu Ibrahim daga Najeriya, daga kuma cikin jihar Kano, a unguwa ta Sharaɗa. Ina yi muku fatan alkhairi da wannan gudumawa da wato ainihin kuke bayarwa. Wannan tasha kuma yadda take wayar da kan al'umma, Allah ya ƙara wato ainihin ɗaukaka ta. Babban bako kuma malam ina yi masa shi ma barka da shigowa, kuma da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Wato wannan maudu'i da aka ɗauko maudu'i ne mai girma ƙwarai da gaske, wanda wato ainihin mutane sun yi sakaci da shi, kuma kowa kawai shugabancin ake ta nema. Shugabanci kuma kamar yadda muka sani yana da tsari a cikin addini, ba haka kawai ake yin shugabanci ba. Galibi gaskiya rashin fahimtar tsarin shi yasa mutane suke tarbibi a kai, wanda kuma hakan shine zai iya kai su ya baro su. Mutum ranar kiyama ya wayi gari ya fada cikin damuwa, cikin asara. Muna fatan Allah ya kiyaye mu. Wato akwai abubuwa da mutane suka yi watsi da shi ba su sani ba, kuma da ilimi ne ake sanin irin waɗannan abubuwa da zama a gaban malamai. Akwai wato ainihin abubuwa kamar guda 10 wanda ainihin Imamul Mawardi ya ambace su kan cewa ga dukkan wanda zai zamanto shugaba na mutane, wato wanda zai zamanto jagora da zai zamanto ya yi siyada mutane, ya zamanto yana mulkarsu, to ka'ida ne sai ya kiyaye waɗannan abubuwa guda 10 don ya zamanto ko a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala ya fita. Amma idan ko ya zamanto ba shi da waɗannan abubuwa, ba zai iya tabbatar musu da shi ba, to wannan mulkin bai dace da shi ba don bai cika sharuɗarta ba. A ciki yana ya ambaci abubuwa da dama, wayannan guda 10. Na farko, dole ne a musulunci inda mutum zai zamanto wato ainihin shugaba ya san da cewa akwai hibzuddini alal usuli, wajibi ne zai kiyaye addini tun daga asalinta. Saboda rayuwa na ɗan adam gaba ɗaya dama mun sani wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'buduna. Wannan addini shine jigo na rayuwar mu, in babu shi babu rayuwa. Saboda haka dole ne zai kiyaye wato yana addini tun daga asalinsa. Wannan wajibi ne ga duk shugabanni, wanda kuma wannan shine muka rasa, kowa yana yadda yake so ne. Na biyu kuma wajibi ne a tsayar da wato ainihin hukunci cikin mutane da adalci. Wannan wajibi ne, mutane za a yi musu adalci cikin hukunci, to shugaba ma sai ya kula da wannan. Abu na uku, sannan kuma dole ne a samu musu wato ainihin da natsuwa a cikin wa ma'ana ƙasarsu da suke zaune. Idan a gari yake mulkin sa, ya samu musu wato da ainihin natsuwa yadda hankalinsu zai kwanta, ba sa cutan, ba sa tsoron wani abu da zai zo wato ainihin ya cutar da su, ko wani abu ya zo ya tayar musu da hankali. Dole su samu natsuwa yadda za su gudanar da harkokinsu. To wayannan abubuwa na tsaro duk yana ciki.
Da za a sanya a kula musu da shi, yadda kayanka zaka ajiye ba wanda zai ɗauke, yadda zaka shiga gida ka tashi hankalinka a kwance kai bacci da kake so. Dole ne shugaba ya san tabbas wannan yana wuyansa, zai samo wa mutane. Wannan ka'ida ne. Sannan kuma abu wanda yake na huɗu, dole ne zai kiyaye musu iyakoki na wato ainihin na ƙasarsu. Ba zai zamanto an bashi ko ta ina ana shiga a fita yadda ya kamata ba, yadda bai kamata ba. Sai ya kula musu da shi, dan ba a san me za a shigo da shi ba, me za a fita da shi. Dole sai an sa musu ido a kai. Abu wanda yake na huɗu kuma, dole ne ya tabbatar da yin haddoji, tsayar da hukunci akan dukkan wanda ya saba wa Ubangiji subhanahu wataala cikin abin da aka zo da shi. Shi yasa aka sanya haddoji a cikin addinin musulunci. Yin hakan shine zai sa a kiyaye wato ainihin alfarma ta Ubangiji subhanahu wataala, ya zamanto ana bin Allah sau da kafa, saboda rayuwar mutane ba za ta wato ainihin gudana yadda ya kamata ba sai ya zamanto al'umma suna bin Ubangiji subhanahu wataala. Dan idan aka samu wasu shashe suna bin Ubangiji, wasu shashe ba sa bin sa, kuma ya zamanto ba a kama hannun wayancan an nuna musu abin da suke yi ba daidai ba ne, to Ubangiji babu ruwansa, sai ya hallaka mutane baki ɗaya. Saboda haka wannan wajibi ne akan shugaba, sai ya tsaye da haddoji na Ubangiji, ya yi hukunci da abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, don ya zamanto mutane wato ainihin sun rayu rayuwa mai kyau wajen kiyaye dokokin Ubangiji subhanahu wataala, sun ba Allah sau da kafa. Sannan abu da zai zamanto na shida, akwai kuma yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Jihadin nan yana da faɗi, ko yaya za a bi ya zamanto ana tabbatar da addinin Allah, to wannan wajibi ne a yi shi, ko ta hanyar ba da ilimi, shi ma wannan jihadi ne. Jihadi yana da faɗi kamar yadda na faɗa, to wannan wajibi ne akan shugaba, dole ne sai ya tabbatar da waɗannan wa wato ainihin al'ummar da yake mulkarsu. Sannan kuma shugaba wajibi ne ya zamanto yana tattara dukiya na al'umma, na abin da ya shafi jakka ne, zakka, ko wani dukiya da aka samo daga wani waje ta hanyar ganima ne ko ta hanyar fai'u, duk irin wannan wajibi ne tattarkata shi waje guda ya kula musu da shi a cikin baitul mali, ba zai taba ba kuma wani ba zai taba ba. Abu wanda zai zamanto na takwas, ya zamanto dukiyan nan da za a tara shi, to za a riƙa yin tauzi'in sa, bi ma'ana a dinga raba shi zuwa ga mutane wanda suka cancanci a ba su. Wani yana da larura, shugabanci zai duba ya ga me za a yi masa. Wannan yana da damuwa, me za a yi masa? Saboda me? Akwai wanda ba su da ƙarfi kuma haƙƙin su ya rataya akan wannan wato ainihin shugaba. To da irin wannan dukiya za a riƙa sauke haƙƙoƙin mutane. Amma saɓanin irin wannan, za ga mutum da katin asibiti zai zo gidan rediyo na neman wanda zai taimaka masa da ₦500, wani 2,000 a siya masa magani, wani operation za a yi masa da an watsar. To yana daga shugabanci dole a wuyan shugaba, ba zai bar wato ainihin wanda yake mulka ya zamanto sun tagayyara ba har ya kai sun mutu a irin waɗannan matsala. Dole a cikin kuɗin al'umma da aka tara za a wato ainihin jibanci lamarinsu. Sannan kuma abu wanda zai zamanto na tara, kamar yadda shi Imam da yake ambata, wajibi ne ga shi wato ainihin shugaba ya zamanto a cikin mutane wanda yake da su ya ware wasu wanda suke amintattu ne, an yadda da su, a ba su wani shugabanci da ya zamanto za su taimaka wato ainihin shugaban wajen gudanar da wato ayyuka na yau da gobe a ƙasa, wanda kuma kowa za a bashi ne da abin da ya dace da shi. Ba za a ɗauko wanda bai cancanta ba a kai shi nan gurin, ko kuma wanda bai nan ya cancanta a canza shi a bashi nan, saboda ko ni naka ne ko na wannan ya san wannan, shi ma dole wannan sai shugaba ya kula da shi, ya duba wanda suke amintattu masu amana, wannan su ne za a ba su wato ainihin mukamai wanda za su taimaka wato ainihin shugaban wajen gudanar da aikin da zai tafi da shi, saboda shi kadai ba zai iya ɗauka ba, sai dai dole wasu sun taimaka masa. Abu wanda zai zamanto na goma kuma, dole ne ya zamanto da kansa yana yin mubashara, yana shiga cikin al'umma din, cikin kuma waɗanda ya ba ayyukan, yana dubawa abubuwan da ake haka yana gudana ko baya gudana. Wannan mun sani a tsari na Sayyidina Umar, da kansa haka yake yawo da daddare, ya shiga nan ya fito nan, yana duba wato ainihin lamarin mutane. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagoran tafiya wanda a wurinsa suka ɗauki darasi, shi ma yana neman wato ainihin me yake, yana samun labarin me ke gudana cikin al'umma, yana bi yana dubawa, yana wato ainihin share musu hawayensu. Waɗannan abubuwa guda 10, dukkan shugaban da ya san ba zai iya wato ainihin sauke su ba, to wannan ma bai kamata ma ya nemi shugabanci ba ko ya karɓa. Saboda haka ne ma Imamu Mawardi yake wato ainihin ambatan cewa wa'annan haƙƙin idan mutum wato ainihin ya sauke su wato akan al'umma, to wannan ya kuɓuta ko akan su, kuma haka ya sauke haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala. To idan kuma yayi wa mutane wannan, su kuma wajibi ne su yi masa abu biyu. Na farko abin da za su yi masa, su yi masa da'a. Sannan na biyu abin da za su yi masa kuma su taimake shi akan Akan abin da yake kai, matuƙar bai zo ya canza wato ainihin halin da yake ciki ba. Amma idan ba haka ba, duk ya watsa musu da wannan, to ina da'a zai samu? Allah ya ba mu dacewa, ya ba mu shugabanni na ƙwarai. In ne muku fatan alkhairi, ku tashi lafiya. Daga Bashir Habibu daga Kano, Nigeria. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Bashir Habibu daga can Kano, tarayyar Najeriya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ko na gaba wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhammad Awwal, gaskiya yau kun taɓo batu mai matuƙar muhimmanci wanda ya shafi harkar shugabanci a musulunci. Gaskiya za mu iya cewa musamman shugabanninmu na nan Najeriya ba su san ma me ake nufi da shugabanci a musulunci ba, saboda babu adalci a tsarin gudanar da mulkinsu gaba ɗaya. Dimokuraɗiyyar ma da muke yi ba mu sanya ake yin ta ba, bayan kuma a zahiri muna ganin duk wanda za a rantsar da shi a matsayin shugaba, in musulmi ne, za a ba shi Kur'ani ya riƙe. Kaga ana nuna zai yi aiki da abin da musulunci ya kawo, amma gaskiya ba a yi. To wannan maudu'i naku yana da matuƙar muhimmanci, wanda kuma shi ya kamata a dinga yi domin duniya ce gaba ɗaya take sauraron. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma a ci gaba da faɗakarwa a al'umma ga abin da ya shafi shugabanci na gari. Daga Kabiru Abdullahi Gandun Albasa, jihar Kano, daga Najeriya.
Madalla Kabiru Abdullahi daga can Kano, tarayyar Najeriya. Mun gode. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, kuna tare da Ustaz Abdulmuttalib, Jamhuriyar Nijar, a gadar Sabon Gari. Muhammad Awwal Garba. Ni mai sauraron ku ne a koda yaushe kamar da kuka sani insha Allah ta'ala, kuma mai kallon ku ne mai bebe duk shirye-shiryen da ake gabatarwa, kuma shirye-shirye masu albarka wanda yake magana ta gaskiya mana karuwa insha Allah ta'ala. To alhamdulillah, ko da yake ga malam na yana bayani, amma ban san wani mawdu ake tattaunawa akan sa ba, amma da alama dai na ci karo da wani sauti yana zance ne akan wala Allah ana magana ne akan jagoranci ana wani tunani insha Allah ta'ala. To alhamdulillah, ko da yake zan dan saka baki na kaɗan, ko da yake ga malam ana masa tambayoyi kuma na ba da amsa, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Kuma da roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lahiya a cikin ƙasashe na musulmi na duk duniya duk inda suke. Kuma da roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu jagorori na gari. Sai da ake cewa ka in yi ake cewa tuya in manta da albasa. Abin da nake so in yi magana akan shi shine ba canza shugaba ba ne ba kamar yadda aka sani shine canji, a'a, canza kawunan mu karan kanmu. Kamar yadda aka sani, idan za a canza shugaba dubu, matuƙar al'umma ba su canza kawunan su ba, to Allah maɗaukin sarki na ba mu jagorori ne gwargwadon akhlaqin mu, shine gwargwadon tabi'un mu, gwargwadon irin yanayin yadda muke tafiya ne. Sai dai shi kuma shugaba duk lalacewa kamar da aka sani dama a manhaji na sunna, haramun ne zagin sa, haramun ne yi masa muguwa addu'a, kuma haramun ne yi masa tawaye. Sai dai a bisa addu'a, saboda rashin shugaba a duk yadda ake zalunta ku ya fi dai akwai shugaba, saboda an ba shugaba akwai matsala insha Allah ta'ala. Da haka Allah ya datar da mu. Fatan mu ƴan uwa musulmi mu tai bisa ga tsari yadda Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa mana da yadda ma'aiki sallallahu ya shimfiɗa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da mai sauraron ku kuma mai kallon ku a koda yaushe duk yayin da ake waɗannan shirye-shiryen da ake gabatarwa kai tsaye. Ustaz Abdul Muttalib, Jamhuriyar Nijar, a gadar Sabon Gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Madalla Ustaz Abdulmutallib a can Agadas, ƙasar jamhuriyar Nijar. Mun gode. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam Muhammad Awal Garba, kai da malam ina muku gaisuwar batan alkhairi, kuma ina muku addu'a yadda aka fara wannan karatu lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. To malam, ina so in lokaci ne akan magana da wani malami ta baya, malam ke magana akan ta akan cewa kada a yi ma shugaba mugu addu'a. To ni ina zaune a Kaduna ne, mazaunin Kaduna, Najeriya. Ya kai ga wannan gwamna namu na Kaduna yana cewa shi in ma kana da kuɗin da zaka je kai mai asiri, in ma ba ka shi ka zo zai baka 20,000. To shi irin wannan shugabannin ya za a yi da su wanda su suke ja ma kansu zagi? Ka rusa mutum gida, Yana zaune a gidan shi, ka rusa mashi, ka kore shi a kasuwa, ka kore shi a shagon da yake cin abinci, yana sai da nama, ka kore shi. To dan Allah malam, kai man bayani akan irin wannan cewa wani su wanda suke gama kansu irin wannan zagin, aka zage su akwai laifi a shari'a musulunci? Na gode. Mai magana Ida daga Kaduna, Najeriya. Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla, malam ya saurare ko malam zaka ba da amsar nan ko?
Ƙwarai kuwa.
To bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asadin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Dan uwa, gaskiya duk yadda shugaba zai kasance a tsakanin shi da al'umman shi, kamar yadda muka sani, a wato kamar yadda Sheikh Abdulmuttalib ya faɗa ɗazo daga Agadas cewa a manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a bai dace ba a zagi shugaba, ko da yana dukan ku, ko da yana ƙwace dukiyanku, addu'a za ku yi mishi. Tunda idan shugaba ya zama wawa, kai mabiyi ba za ka zama wawa ba. Babu shugaban da zai ce wai in za ka je kai mai asiri ka zo ya baka 20,000 ka ƙara ka je kai mai asiri. Wannan zolaya ce kawai. To ta ina za ka gan shi in ka zo karɓan 20,000? Za ka je gidan gwamnati ne ka ce ka zo ganin yan Rufa'i ya baka 20,000, za ka je dan kai za ka je kai mai asiri? Ai sa zai yi 'yan sanda su kama ka. To saboda haka wannan kawai wargi ne. Saboda haka abin da za ku yi, idan gwamnati ta rusa muku gidaje ko kuma gwamnati ta kore ku a kasuwanni, kuma menene makasudin koranku a kasuwanni, menene makasudin wato rusa muku gidaje? Zai iya yiwuwa kuna da gaskiya, zai iya yiwuwa ba ku da gaskiya. Amma abin da ya kamata ku yi, tun da gwamnati ba a iya karawa da ita, gwamnati wani ƙarfi ne wanda daga cikin ƙarfin Allah yake ba mu wa'ansu bayi daga cikin bayin shi. Allah ya ce walaula daf'un lahin nasa ba'duhum bi ba'd la fasadatil ardu walakinna Allah zu fadlin alal alamin. Allah ya ce ba don kariyan da wa'ansu mutane suke ba mu wa'ansu mutane kariyan ba, tabbas da ba gwamnati a Kaduna, duk wanda yake Kaduna ba kowa ba ne zai iya zama a gidan shi.
Ko?
Gwamnatin tana da amfani. Da babu gwamnatin, kariyan da gwamnati take, tana da 'yan sanda, tana da soja, tana da waye, tana da waye, da wani sai ɗibo dangin shi ya zo ya kore ka a cikin gidanka da familin shi, ya ce gidansu ne, kuma ya zauna ba wanda ya sai ka.
Wato da babu 'yan rufa'in ka.
Da babu gwamnatin, haka ne Allah tabaraka wa ta'ala yake. To amma ba za a zama 100% ka samu yadda kake so ba da gwamnati. Babu wani gwamnati a duniya yau da ake tafiya, gwamnati irin na sahabbai ba za a taɓa yin shi ba. Ya kamata mu gane wannan. Gwamnatin adalci, bari in gaya maka, in baka kissan Umar dan Abdulaziz. Umar dan Abdulaziz alƙali ne a garin Madina, alƙali ne, babban alƙali ne wanda kowa ya san shi, kuma yana shugaba. Yana zaune a ofis, yaron shi ya zo daga cikin gida, aka turo yaron shi ya zo ofis. Yana zuwa, "Baba, baba," ya ce, "Tsaya." Fitila yana gaban shi, sai ya sa hannu ya kashe fitilan, sai ɗauko wata fitila a ƙarƙashin tebur sai ya kunna, ya ce, "To faɗi saƙonka." Sai ya ce mahaifiyar shi ne ta turo shi, kaza kaza kaza. Ya ce, "To naji." Yaron yana fita sai kashe fitilan, sai kunna wannan. Wanda suke ofis sai suka ce, "Mun ga kana kashe kashen fitila, me yake faruwa ne?" Ya ce, "A'a, wannan fitilan da yake ci kuɗin gwamnati ne a ciki, kananzir da yake ciki da kuɗin gwamnati aka siya. Wannan kuma saƙon da aka turo saƙo ne na gidana, bai shafi gwamnati ba. To ba za a tsaya da wannan fitilan ana gaya min saƙon gidana ba, shi yasa na kashe, wato na kunna fitilan da kuɗi na salari na ya siya, na kashe na gwamnatin. To yanzu ya tafi aikin gwamnati zan yi, shi yasa na kunna fitilan gwamnati ya ci gaba da ci." Akwai shugaban da yake iya wannan adalcin a duniya yanzu? Ya ce yana zaune a garin Madina, ya ce yana jin tsoro a ranar tashin kiyama Allah ya tsayar da shi a gaban shi ya tambaye shi jaki ya yi tuntuɓe a garin Sham ko a Iraki, jaki don ba a yi mishi titi mai kyau ba. Yana Madina akan Amirul Mu'minin, shugaba ne na musulmai. Ya ce yana jin tsoro yana nan ba a yi titi mai kyau a garin Iraki ba, jaki ya tuntuɓe ya faɗi ya kare, Allah ya tsayar da shi ya tambaye shi. Yanzu da Allah a ƙasashenmu na Afirka mutum nawa, ran mutane nawa ake ɗauka, kashe mutane nawa ake kashewa, dukiyar mutane nawa yake. Wato mulki yadda muke faɗa a addinin musulunci, in dai za a bi tsari na addinin musulunci, wallahi ba wani shugaban da zai zo ya mulki yanzu.
Ko?
In dai a matsayinka na musulmi ne, don ba za ka cika ƙa'idodi na mulki ba, ba za ka cika ba.
Sai dai kawai a yi ka yi daidai gwargwado adalci da za ka iya yi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi magana. Dukkan wanda ya mulki al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi mata adalci ba, ya kuntata mata, ya ce ya Allah ka kuntata mishi. Sannan ya sake yin addu'a ga shugabanni na ƙwarai, ya Allah duk wanda ya shugabanci al'umma na, ya riƙi ragaman wato al'umma na, ya kyautata musu, ya Allah ka sa shi ya ji daɗi, ya Allah ka kyautata mishi.
Magana ya ƙare.
To wannan an riga an gama ai. Duk wanda zai ɗauki mulki ya jira ko ya zama ɗayan biyu, dole sai ka zama ɗayan biyu a cikin addu'an da Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma addu'an Annabi ba addu'an wani gama garin mutane ba ne. Saboda haka dole mutane mu ji tsoron Allah. Zaka zo a baka Alkur'ani ka rantse ka ce zan yi adalci, zan yi kaza, zan yi kaza. To wani ma addinin shi bai iya karewa ba.
Ballantana kuma mutanen
addinin shi zai ga ana rusa masallatai wanda ba musulman ba, su rusa masallatai, su kashe musulmai, su ci mutuncin addinin musulunci. Kana tsaye kana kan kujerar mulki kana dariya, ko ba abin da ya dame ka, saboda ba danginka aka taba ba.
Inda an dafa danginsa kuma.
Wallahi tallahi mutane su ji tsoron Allah. Shugabanni, na rantse da Allah, kai mu ba za mu iya mu kowa hukunci ba. Allah tabaraka wa ta'ala shi yake da hukuncin kowa, shi zai sakan kama kowa daidai gwargwadon abin da ka aikata. Amma wallahi shugabanci ba ƙaramin abu ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanni za su zo a ranar tashin kiyama, wani ya zama musu bakin ciki da nadama, me yasa suka yi shugabancin a duniya. Wani shugabanci na shekara 4 ko 5 ko 10 zai yi, amma wallahi tallahi azaban da zai sha har wato har dindindin har abada zai sha wannan wa. Ka ji daɗi na shekara 10, me amfanin shi? Ka je ka zauna a wutan jahannama shekara aro aro. Wani a dalilin shi an kashe mutum dubu nawa. Dalilin ka aka kashe mutum dubu nawa a dalilin ka kana shugaba. To Allah mutum ɗaya ce in aka kashe da gangan mutum ɗaya. Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ya ce wanda ya kashe mummuni da gangan, ba ka ci ba, ba haddi a kanka, ba kisa kai ba, ba aikin da za a kashe ka kai ba, a banza ba ka ci ba, ba ka sha ba. Nawa aka kashe a yau ma? Nawa aka kashe a jiya? Nawa aka kashe a banza? Ba su ji ba, ba su gani ba. Allah ya ce to duk wanda ya kashe mummuni da gangan, Allah ya ce fajaza'uhu jahannama, wato sakamakon shi shine wutan jahannama. Allah ya ce khalidan fiha, zai dawwama ne a cikin ta, ba zai fita ba. Wa ghadiba Allahu alaihi, to fishin Allah yana, Allah zai fishin Allah yana kan wannan mutumin. To malamai suka ce fishin Allah ya fi jahannaman da zaka zauna a ciki.
Subhanallah.
Wala anahu, sannan Allah ya la'ance ka. Wa addalahu azaban azima, sannan Allah zai daɗa mishi azaba. In wani kafir yana da azaba, to kai double ne, azaba mai girma guda ɗaya. To dalilin ka an kashe mutum 1000 ko an kashe dubu kaza, amma kana zaune a ragaman mulki ba abin da ya dame ka. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci.
Ran da akuyar mai gari ta ɓata ko?
Kwarai kuwa, ranar da za a sa ka a kabari. Allah ya yi wani magana a cikin Alkur'ani, wata aya guda ɗaya mai ban tsoro a cikin Qur'ani. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce ku ji tsoron wata yini da ake mayar da ku daga gurin Ubangijinku. Yini guda ɗaya ne za a mayar da kai gurin Ubangijinka. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan Allah zai sakan kama kowace rai abin da ta aikata. Daga ran da aka buɗe kabari aka saka condemn sunanka, sorry. A duniya kana da lauyoyi, a duniya kana da sojoji, a duniya kana da 'yan sanda, a duniya kana da custom, a duniya kana da waye, a duniya kana da waye, suna kare ka, ko ba ka ba ne? To yanzu kai kadai bodyguard ka ana kai ka makabarta ya koma ya barka gurin, an binne kai kai kadai. A duniya sun kare ka, to a can fa
sai dai kare kanka ko?
Allah ya ce ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya wa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihi wakila. Allah ya ce ko kunnan kun yi jayayya akan lamarin su, kun kawo lauyoyi, kun kawo sojoji, kun kawo waye, kun ƙarya ne kuke yi. Ai a ƙaryan ne, amma sun kare ku.
Ba ku yi mulki yadda ya kamata ba, kun zalunci bayin Allah, kun zalunci al'umma, ba kun tauye musu hakkinsu, kun ɗibe musu dukiya, kun hana su kwanciyar hankali, ba su iya bacci a gidansu, wa'ansu sun yi gudun hijira sun bar garinsu ma. An fito gidan talabijin an yi magana mai daɗi, an yi surutu. Akwai ma wanda shi ya iya surutu ne, ya iya ƙarya, zai zo gidan talabijin ya yi ƙarya, ya faɗi abin da ba a yi ba.
Kuma sai a zauna haka.
Eh, ya kare, ya ji daɗi. Allah ya ce kun kare su a wannan rayuwar duniya, kun yi jayayya. Allah ya ce faman yujadilullaha anhu yawmal qiyamati amman yakunu alaihi wakila. Yace a ran tashin kiyama waye zai zo yi jayayya kuma da Allah a lokacin da zai musu hukunci? Waye zai zama wakili a ranan? Waye zai zama lauya ya zo gaban Allah, ni lauyan wane ne a gaban Allah a ranan? Allah ya ce waye zai yi wannan? Akwai wanda zai iya?
Babu.
Saboda haka ka gyara mulkinka tun yanzu, kana da lafiya, kana da hankalinka, kana da rai, ba a sa ka kabari ba. Wanda ya tafi da zai dawo ya baka labari, wallahi gudu za ka yi ka bar kujerar mulki.
Kowace irin mulki?
Kowace irin mulki wallahi. Ai mulki na gaya maka, in ba na annabawa da sahabbai ba, babu wani mulkin da za a yi a ce an yi adalci tsakani da Allah, sai dai kawai abin da za ka iya ka yi, amma akwai bayani. Malam Muhammad, a dalilin ka a ce an kashe mutum 1000, wannan kawai abin tambaya ne. A dalilin ka a ce mutum ya mutu saboda Panadol, bai da Panadol, magani wanda zai sha, bai da lafiya. A dalilin ka mutane suna kwana a titi. Kuma akwai dukiyan ƙasa, tana da dukiya, ba ba ta da shi ba.
Kuma duk a hannun mutum, a hannunka suke ko?
Duk a hannunka suke. Wani mutum ɗaya sai ka ji ya sace biliyan 100 nawa.
Shi kadai.
Shi kadai. Wanda wani ƙauye gaba ɗayan aka tara wannan kuɗin sai sun rayu shekara 100 da shi. Da wutar lantarki, da ruwan sha, da titi, da gidaje, da makarantu, da asibiti, wannan dukiyan sai ya sun rayu da shi shekara 100.
Duk sai an tambayi Akan waɗannan?
Wallahi sai ya yi bayani. Wallahi sai ya yi bayani. Ai shi ya kawo su, ya yadda da su ne ya kawo su, kuma ya san suna yi, bai hana ba. Aha, Allah ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu yahtadun. Allah ya ce ya la'anci bani Isra'ila daga bakin Annabi Dawuda da Isa, Annabi Isa dan Maryama. Allah ya ce wannan shine abin da suka rinka wuce gona da iri da shi. Kaman ka tambayi Allah ne, ya Allah, mai suka yi aka la'ance su? Allah ya ce kanu la yatana hauna an munkarin fa'alu. Sun kasance duk wani abin ki, abin kyama idan aka yi shi wanda Allah baya so, ba su hanawa. Allah ya la'ance su. Dukkan wanda zai ga wani abin da abin kyama, ya za ka yi kana shugaban ƙasa ka kawo minista yana ɗiba kuɗin al'umma kuma kana kallon shi? Ya za ka yi kana shugaban ƙasa wani gwamna yana jahan shi yana ɗiba kuɗin al'umma baka magana? Ya za a yi kana shugaban ƙasa wani ciyama yana na dumbulan kuɗin al'umma yana rubuta ciki da shi baka magana? Kuma ka sani ba baka sani ba.
To malam, ai kamar na local government ai ba hurumin shugaban ƙasa ba ne, hurumin gwamna ne ko?
To ai gaba da gabanta ne.
Ko?
Gaba da gabanta ne.
Baba ma da babansa?
Kwarai kuwa.
To fa.
Ai gaba da gabanta ne, dole ƙasa a hannunka yake ba. Kai kake da ƙarshen magana, kai zaka ce ga abin da zaka yi. Da Allah shugaban ƙasa in ya ce yau wannan ciyaman da yake satan kuɗin al'umma a cire shi kuma a bincike shi, ba za a bincike shi ba?
Gashi ma na wani jihar ya lulusa su gaba ɗaya, ya ciyamomin.
To Ai alhaki ne a wuyan shi, shi ne ya kamata.
yanzu nan.
Bari in gaya maka, dabba wanda yake ƙasanka alhaki ne ka kare lafiyan shi.
Tilas.
Kwarai kuwa, in ka bari aka kashe shi sai Allah ya tambaye ka ba tare da hakki ba. Kai mutanen Annabi Shu'aibu fa raƙumi suka kashe, ko baka da kisan?
Sai ko ba
Raƙumi suka soke, Allah ya yi musu kulikulin kubura, aka yi raga-raga da su raƙumi. Saboda haka in za ka yi adalci, ka kimanta a matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda yake la ilaha illallah, a matsayinka na wanda kasancewa za ka mutu, za ka tashi, za a yi maka hisabi, ko wuta ko aljanna, ya kamata ka tsaya ka yi adalci, ka yi ma kanka faɗa. Wallahi a wannan ranan da matanka da 'ya'yanka da danginka ba kowa ba, kowa ta kan shi yake yi. A ranar da za a tona rami a binne ka, da matanka da 'ya'yanka ba wanda zai kwana ɗaya da kai a gurin nan.
Wani ma mafarki sai tafi wajen malam ko?
Wani ya mafarki ka taso kana mishi magana sai ce to baba fa ya mutu, amma ina ganin shi a mafarki ban iya bacci. Ko ba ka ba ne?
Saboda haka ka yi ma kanka ƙiyamun laili tun kamun ka mutu. In shugaba ne, ka tsaya akan adalci, ka yi shugabanci yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a yi, ka yi yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya tsara a yi shugabanci. In baka yi haka ba, kana cikin wahala.
To madalla, wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mama Wala Garba, ina gaisuwa, ina gaida babban bako, babban malamin ku da ka gaito. Sa'an nan shi kameraman ina gaida shi, mai saki sauti ina gaida shi, masu sauraro ina gaida su. To Allah sa mu gama duniya lafiya. Yanzu dai iya roƙon da za mu yi kenan. Mama Wala Garba, wai a canja wanga shugaba, a canja wanga shugaba, dukkanin na duban kama aikin banza ne. Wallahi Mama Wala Garba, yau na farko Najeriya su yi su yi yaki da 'yan ta'adda, su yi su yi yaki da masu shan wiwi, su yi su yi yaki da masu shan ƙwaya, su yi su yaki 'yan dabban da suke cikin Najeriya. Ai yau kaga wuyan Najeriya da fitinan da suke shiga cikin Najeriya. Don yau in kuya kun yaki Boko Haram, ga cikin gida bala'in cikin gida, ba kuya kun kare bala'in gida ba. Yau ga 'yan daba, ga 'yan shan wiwi, ga 'yan ƙwaya, ga masu yawon banza, ga wayanda 'yan siyasa ke ba su takobai, adduna, suna nan suna kashe-kashe, bayan an kare su manta da su. To yau ba kuya kun magance su ba, kuya kun buɗe musu wani kamfanoni da za su yi sana'a wurin ba, ku ce ku za ku sake jagorori. Ai suna so su sake dubu in dai ba su canja halin su ba, da masu kuɗin Najeriya da talakawan duka. Mama Wala Garba, wallahi Mama Garba, talakawan wani bi su suna da laifi. Talakawan Najeriya, talakawan da yawanci ba su tsayawa iya matsayin da Allah ya je su. Ka gani, wani ya hau babur, ina so hau mota, ko ta wani hanya ne ma shi na yi kuɗi. Abin da ke damun 'yan Najeriya kenan, abin da ke cin musu tuwo a kwarya kenan. Shi yasa Mama Garba, da talakawa da masu kuɗin duka, Allah sa mu gama lafiya. Sa'an nan masu kuɗin kuma da shugabannin da Allah ya ba shugabancin, Mama Garba, yau kun sun samu iya masu kuɗi suka sani, ba su san talakawa. Sannan talakawan ku ba su hankalta, talakawan ku ba su wayo, ba su la'akari, in ya so su bar biye musu. Kaga Mama Garba, ne ba su magance fitintunun cikin gida ba, ko Boko Haramun ta tafi, sabon Boko Haramun ta dawo, tunda akwai masu shan wiwi, akwai 'yan ƙwaya, akwai marasa aiki, akwai marasa galihu da gwamnati bata buɗe kamfanoni ta sa su aiki ba. Ku kwashe su, ku koya musu aiki, ku kwashe su, ku ba sana'a yi. Wallahi Najeriya samu zaman lafiya. Ni ne naku Malam Aliyu, almajirin ku daga ƙasar Ghana, Ejura. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Malam Aliyu, mun gode daga can Hijira a can ƙasar Ghana ko? Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, gidan Radio Hausa Bakwai. Ina muku fatan alkhairi.
To madalla, da fatan alkhairi ko. Na gaba, mu da shi guda biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Muhammadu Awwal tare da babban bakon ka ko kuma bakonmu. Ina muku fata alkhairi. Barka da dare. A wannan maudu'i da kuka ɗauko, maudu'i na wanda a cikin zuciyoyin al'ummar Najeriya. A gaskiya shugabanni na Najeriya kawai kun zo kawai cewa ɗaya ke a zaɓe shi ya hito, babu wani ci gaba da zai kawo. Sai ga ya wawari kuɗin al'umma, daga shi sai iyalansa, su kaɗai ke cin waɗannan kuɗi, babu ruwan shi da mazaɓar shi, balle waɗanda suka zaɓe shi. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari, ya taimake mu, ya rufa mana asiri. Sunana Abu Zaid Muhammad Zari daga Kebbi a tarayyar Najeriya.
To madalla, da wannan ne za mu ɗiga aya a wannan shiri da muke gabatarwa tare da Sheikh Muhammad Awal Galadima. Aka ce laifin daɗi ƙarewa ko? To insha Allah makon gobe kuma za ku ji mu da wani maudu'i na daban a wannan shiri na faɗakarwa addinin musulunci, wanda gidan talabijin na Hausa Bakwai Al'umma ya ɗauki nauyin kawo muku a kowace ranar Juma'a a daidai wannan lokacin insha Allah. Kuma wanda suka kira kai tsaye mun gode musu. Allah ya saka alkhairi. A Sheikh, ka ɗan jawabi na ƙarshe?
Eh, kawai kira zan yi da shugabanni, kan shugabanni, cewa mu duk mu koma mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye mu a ranar tashin kiyama akan shugabancin da ya ba mu.
Da wato shugabannin ƙasa da manya-manyan ƙasa da sarakuna na gargajiya, kai har da mu masu iyalai, saboda 'ya'yanka ma Allah sai ya tambaye ka akai, ballantana al'umman gari da matanka sai Allah.
Na shugabanni ko mu ma da matsala matsaloli ma.
kenan. Muna da matsala, dole Mu koma ga Allah gaba ɗaya, mu yi wato mu tarbiyyantar da kanmu kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya mana tarbiyya. Sannan kuma mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala mu abin tambaya ne a gare shi. Mu ba za mu iya tambayan shi ba, shi ne zai tambaye mu akan abin da muka kasance muna aikatawa. Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya da wato makwabtan mu da kuma dukkan waɗansu al'umman musulmai da suke fama da tashi-tashin hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, masu kallon sauran mu, a Sheikh Malam Awal Gadan, mun gode, Allah ya saka alkhairi. A cikin lokacin da kake ciki a gaggauce ka ba mu a wannan awa ɗaya rabin ko. To Allah ya saka alkhairi. Kuma masu kallon sauran mu, muna muku godiya. Haka zalika waɗanda suka tsaya a bayan wannan shiri, injiniyoyin kenan, a Shaban Amurkan da kuma Abubakar Musa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan aiki da ake yi. Kuma duk wannan shirye yana zuwa ne ƙarshen kulawar Darakta Janar Abdullahi Sa'adu, da fatan kuma na fata Allah ya ƙara ɗaukaka wannan talabijin mai tarin albarka, Hausa ku tarar al'umma, da kuma wannan shirye da ake gabatarwa na faɗakarwa addinin musulunci. Da wannan ke ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
الله.